Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 17. Daga ganin saurayin ya girme shi sosai ma. Ko da saurayin ya juyo ya ga Bilal ga kuma ɗan sanda a bayansa, sai ya kasa magana. Ya ƙaraso gurin da ake aikin, ya ce, "Waye shugaban aikin nan?" Mutumin ya ce, "Gani." Ya ce, "To a tsaya da aikin nan." Ya faɗa a gadarance. Kasancewar kowa ya san waye shi, ya sa aka tsaya da aikin. Ya ce kowa ya bar gurin yanzu. Ai kuwa tuni kowa ya watse. Shugaban masu aikin ya kira nambar wanda aka ba wa kwangilar aikin ya faɗa masa. Shi ma ya kira wanda ya saka shi ya faɗa masa. Shi ma daga nan ya kira nambar mai girma gwamna. Sai dai PA ɗinsa ne ya ɗaga, ya ce yana kan aiki yanzu. Ɓangaren su Abbati kuwa, tun da aka shiga da su gurin babu wanda ya ƙara bi ta kansu, kuma sel ɗin ma da aka shigar da su daban yake, su biyu ne kawai a ciki. Sai da yamma ta yi, kafin wani babban ɗan sanda ya shigo, yana tambayar su cewar wato su ba su da kunya suna taɓa manya ko? Yau kuwa za su gane ba su da wayo. A lokacin ne ma ya sa aka zane su, ya ce wai su faɗi wanda ya sa su, domin dai turo su aka yi domin su ɓata wa Hajiya suna. Sosai aka musu shegen duka, ba a duba cewar Abida mace ba ce, kuma yarinya ba, sannan gaba ɗayansu yara ne ba. Haka har washe gari ba a sake bi ta kansu ba. Ga yunwa, ga shi mutumin na cewa su kira iyayensu su zo. Sosai suka shiga damuwa da tashin hankali, tun suna ɗaukar abun mai sauƙi har suka fara tabbatar da suna cikin matsala. Ga shi dai an dawo musu da wayoyinsu akan su yi kira, amma ba nambar kowa, kuma sun kasa yin magana. Abida dai yunwa ce ta dame ta. Abbati ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ce a siyo musu abinci. Sai da suka biya mai sayarwar kafin aka siyo musu, suka ci suka sha ruwa kafin suka dawo hankalinsu. Sai dai babu wanda ya ƙara bi ta kansu. Abincin dare ma aka hana a siyo musu, wai har sai sun kira iyayensu. Lokacin da suka ga za su ƙara kwana, Abida ta fara kuka tana roƙonsu, amma har cikin dare babu wanda ya kula su. Haka suka kwana Abida na ta kuka, shi kansa Abbatin kuka yake yi sosai, domin dai ya fara nadamar marin wannan yarinyar da take da matsayi har haka. Washe gari ma da safe, Abida na roƙonsu akan ko shayi a siyo musu, amma sai ma tukuicin zagi da gargaɗi akan idan aka ƙara jin muryarta sai an zane ta. Amma bata daddara ba, ta ce, "To don Allah a kira ta, za mu ba ta haƙuri don Allah." Polis ɗin nan da ransu ya ɓaci suka sake cewa ko tari ta yi sai sun ci ubanta. Ana cikin haka Farida ta shigo cikin gurin kowa na sara mata, ga kuma wasu manyan sojoji uku a bayanta. Har gaban sel ɗin ta zo, ta saka aka fito da su. Suna fitowa Abida ta rushe da kuka tana ba ta haƙuri, amma ta ɗame iya ƙarfinta, ta ɗauke ta da mari ta yi bol da ita, sai da ta bugi ƙarfen gurin da suka fito ɗin. Abbati ya ɗago ta da sauri yana kiran sunanta, ganin yadda ta zube. Shi ma ta ɗauke shi da mari, amma ko a jikinsa sai kiran sunan Abida yake yi. Sai kuwa ta fara tari har ta buɗe ido. Abbati ya ce, "Don Allah ki haƙuri, ki yafe mana, mun yi kuskure." Ta ce, "Ku kira min iyayenku su zo nan na ja musu kunne." Ta faɗa tana tuno irin marin da Abbati ya yi mata da kuma zagin da Abida ta yi mata. Abbati da kuka ya kubce masa ganin yadda Abida ke lumshe ido domin goshinta ya fashe. Ya ce, "Wallahi ba mu da iyaye, mu marayu ne, don Allah ki yafe mana." Ya faɗa yana haɗa hannayensa bibbiyu da jini ya ɓata su. Farida ta kalli ƙawayen cike da mamaki, ta ce, "Kutumar bura uba, dama ku marayu ne shine har kuka iya marina? Kuna matsayin bayi kuma ƙazamai mabarata, ‘yan iska, shine har za ka ɗaga hannu ka mare ni? Ita kuma ta kira ni da karuwa, dabba, akuya, marayu ɗin? Marayu fa!" Ta faɗa mamaki na neman kashe ta a tsaye. Su kansu ‘yan sandan sun yi mamakin wai marayu. Farko sun yi tunanin ma ‘ya'yan wasu ne fa, ashe wannan da ba su da wani galihu ne. Farida ta ma rasa me za ta ƙara cewa. Ta ce, "Daga yau ba za ku ƙara marin ko da mutum ne irinku ba, bare kuma ni. Zan lalata muku rayuwa, na nuna muku bambancin da ke tsakanina da ku, na tabbatar muku da nisan tazarar da ke tsakanin maraya da kuma mai asali. To bari ku ji, ko mai asali ne ya min wannan abun sai na wulaƙanta shi, daga shi har iyayensa, bare ku marasa gata ƙazamai ‘yan iskan gari kawai." Tana faɗa ta fito da kuɗi daga jaka ta bawa ‘yan sandan.
Sannan ta sa sojojin nan suka ɗauko mata su. Abbati na ihu yana kuka, yana roƙonta akan ya tuba, don Allah ta yi haƙuri. Amma wannan sojan ya yi masa naushin da ya sa ya yi shiru. Suna tafiya abun na ƙara mata yawo, wai marayu. Ta san Daddy na son marayu, idan ya ji zai ce ta sake su ne, shi yasa za ta nuna musu bambanci kafin ma ta sake su. Sai ma ta ji haushin wannan filin da aka ce an ba wa marayu. Sai take jin kamar su ma har da su za a shiga cikin gidan. Fauza ta kalle ta, ta ce, "Yanzu ina za ki kai su, kuma me za ki musu?" Ta tambaya, ganin dai suna nufar gidan Daddy, wanda duk lokacin da suke son hutu, can take kwasar ƙawayen su fita. Farida ta ce, "Naki ido ne," sai kuwa ta ja baki ta yi shiru, har suka iso cikin tana saƙa abin da za ta yi musu. Sai dai motar Bilal da ta gani a gidan ya sa bata ji daɗi ba. Suna gama yin fakin ta ce da sojojin su shiga da su Abbati ɗin ciki. Haka kuwa aka kwashe su, ta shigar da su har cikin falon gidan. Daidai lokacin Bilal sun fito da wata yarinya daga cikin ɗakin. Alu kuma yana zaune a falon yana shan ice cream. Bilal ya bi sojojin da kallo har zuwa kan Farida da ita ma shi take kallo. Ya ce, "What is going on here?" Ya faɗa ganin har da wasu mata. Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "To ku bar gidan nan yanzu." Ya faɗa yana daka musu tsawa. Farida ta ja ta tsaya, ƙawayen kuwa har sun dangana da waje. Su kansu sojojin tuni suka yi waje. Ta ce, "Wai wani irin castle ne wannan? A gaban guards da friends na kake min tsawa?" Ya ce, "Get out of here." Ta ce, "Ba zan fita ba wallahi." Bilal ya yo kanta da nufin ɗauke ta da mari, sai ya ji ya bugi mutum. Ya kai kallonsa, ya ga Abbati kwance bakinsa ya kumbura. Gefe guda kuma ga wata ƙaramar yarinya kanta na fitar da jini. Ya kalli Farida da har ta kai hannu za ta kare kanta. Ya ce, "Su waye wannan?" Kafin ta yi magana Abbati ya yi dauriyar faɗin, "Dan Allah ka sa ta yafe mana, wallahi laifi muka yi mata, shi ne take ta azabtar da mu. Yau kwana 2 kenan ko gida ba mu je ba. Don Allah ka taimaka mana." Bilal ya kalli Farida, sai ta yi saurin faɗin, "Su ne yaran da suka mare ni fa yaya, kuma wai fa ashe marayu ne, amma suka iya ɗaga hannu suka mare ni a cikin mutane fa yaya." Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Lokacin da ya ga Abbati ya bashi tausayi, haka yarinyar da ke kusa da shi. Amma da ya ji cewar har da mari kuma marayu ne, sai kuwa ya sa ƙafa ya ture Abbati, ya kama hannun yarinyar da suka zo tare suka fita, ba tare da ya ƙara ko kallon su ba. Alu dai tausayin yaran ne ya kama shi, har suka fita yana sake juyowa ya kalle su. Bayan ya bar gidan, ta sake kiran sojojin nan, ta ce, "Ku cire musu kaya." Jin haka ya sa Abbati zabura yana kallon Farida a karon farko, irin wannan kallon nasa da yake wa mutumin da ya tsana na ƙarshe. Ita kanta Abida da bata cikin hayyacinta sai da ta tsorata. Sojan nan ya cire wa Abbati riga da dogon wando. Ta ce, "Tsirara nake nufi." Ta faɗa tana kallon Fauza da ita ma jikinta ya mutu. Ta ce, "Fauza, kunna min kyamarar wayarki." Fauza ta kunna bidiyo ta saita musu. Sojan ya zo ya fara ƙoƙarin cirewa Abbati wando, amma ya riƙe. Sojan ya ja, amma ya riƙe da ƙarfi. Farida ta ƙudunduma ma sojan nan zagi, tana faɗin ya fi ƙarfinsa ne? Kasancewar Kirista ne ya sa da Turanci take maganar. Hakan ya sa da ƙarfi har da duka ya raba shi da wandon jikinsa. Babu abin da Abbati yake sai ihu da kare jikinsa. Hakan ya sa Fauza rufe ido tana jin ba daɗi. Ta ce, "Saura wannan," ta nuna Abida. Abbati ya saurin kare ta yana fashewa da wani sabon kuka. Ya ce, "Dan Allah ban da ita, duk abin da za ku yi na yarda ku yi min please." Ya ƙarasa kuka na cin ƙarfinsa. Haka babu yadda ya iya, sai da aka tuɓe su zigidir, sannan ta ce sojojin su zane mata su. Ana zane su Fauza na ɗauka, wanda tun daga haka ta daina yin bidiyo ɗin, amma ta yi kamar shi take yi. Ƙarshen wulaƙanci kan Farida ta yi musu, tana gefe tana kallo tana dariya da annashuwa abunta. Sai da aka yi musu dukan tsiya, sannan ta sallami sojojin suka tafi. Ta zo gaban Abbati da ya kifa cikinsa yana kuka, ta ce shi maraya ba shi da maraba da bayi a zamanin da ake sayen su. Maraya tamkar gyaɗa yake, idan aka ɓare ta aka cire ‘ya'yan cikinta, to wannan ɓawon shi ne maraya. Sannan maraya ba kowa ba ne face wanda aka haifa ta hanyar zina ko kuma iyayensa suka kasa riƙe shi sai ya zama maraya. Amma shi ne har za ka iya ɗaga hannu ka mare ni? Daga yau na san ba za ka manta da fuskata ba.
Sunana Farida, don Allah kar ka manta da wannan. Ke kuma yarinya, abin da ya sa ban sa an lalata miki rayuwa ba, saboda ni mace ce, kuma ina ƙyamar hakan. Ba don haka ba, wallahi sai na sa an ɓata miki rayuwa, kuma a gaban yayan naki. Daga haka ta ce, ku saka kayanku. Tana faɗa ta fita waje, tana cewa ta ba su minti 5. Fauza ta ajiye musu wayoyinsu da aka bayar tun a police station. Shi ne kawai ya iya saka wando, ya saka wa Abida nata har da riga, sannan ya ɗaga ta ya zaunar. Ba ma ta iya gane komai, bayanta da jikinta duk shatin belt ɗin sojoji ne. Haka suka sa su a mota har gurin da suka kwashe su, suka zubar da su a gurin suka tafi. Da ƙyar Abbati ya sama musu mai keke napep har unguwarsu. Haka ya sallami mai keken domin akwai kuɗi a jikinsa. Ya kama ta ya shiga da ita har cikin gidan nasu, ya kwantar da ita akan gado, shi ma ya kwanta, yana jin jikinsa kamar ba nasa ba. Gidan Yakubu. Sosai Yusra ta kai ƙololuwar ƙarshe da wannan lamarin, ita har ga Allah namiji baya gabanta, ba don ma Allah ya sa tana samun damar zuwa gurin hajiyoyinta ba, da ba ta san yadda za ta yi da son kasancewa da Saddiƙa ba. Yanda ka san ƙara mata abun ake yi, domin kullum tana haɗa ido da ita, neman rasa control ɗinta take. Ta gaji, ta sare, ta wahala, ta haƙura. Son Saddiƙa zai yi ajalinta idan ba ta nemi mafita ba. Gashi yanzu kusan ma sun daina zama da kaya a gidan, sai gasar wanka da kwalliya suke yi. Izuwa yanzu dai neman hanyar shiryawa kawai take, amma ba ta so a ce ita ce za ta fara mata magana, saboda kar ta raina ta. Ta sha shiga ɗakinta cikin dare, ko kuma idan ta shiga wanka ta dinga leƙa ta, tsabar jarabar da ke damunta. Wasu lokutan ma har kuka take yi, domin ita kaɗai ta san irin halin da take shiga. Idan kuwa ta saka irin wannan kayan, haka za ta zauna a falon tana satar kallonta. Zuciyarta na janta zuwa gare ta, tunda ai matarta ce. Sau da yawa idan ta tsinci kanta a irin wannan yanayi, fita take yi, ko dai ta je gidan wata daga cikin hajiyoyinsu, ko ta shiga gidan marayu ta samo ɗaya daga cikin yaran da suka lalata, ta kama musu ɗaki ta biya buƙatarta. Shi kansa Yakubu ta gaji da shi, tana yi ne duk saboda Saddiƙa ta ji haushi, amma yanzu dai dole ta san abun yi. Jiya Yakubu a ɗakin Saddiƙa ya kwana, kuma yau ma a can zai kwana. Hakan ya sa Yusra tun daren jiya da Saddiƙa ta cika musu gida da ihu, take cikin yanayi mai wahalar gaske. Ga kishi ya cika mata kalbi, yanzu kowa girkinsa yake yi, mai miji ta yi sau biyu. Bata tashi shiga kicin ɗin ba, sai da ta tabbatar da Saddiƙa ta shiga, sai ta nufo kicin ɗin gabanta na faɗuwa. Domin ji take yau dai idan bata samu Saddiƙa ba, za ta iya rasa wani sashe daga lafiyar jikinta. Tana shiga kuwa ta same ta da irin shigar da ta saba na kayan barci, abubuwa a waje. Kallonta kawai da ta yi, zuciyarta ta harba da wani irin ƙarfi, ta kafe ƙirjinta da kallo har wani lumshe ido take. Ta bayanta ta wuce har tana goga mata jiki. Ta ƙarasa ta ɗauki tukunya, bata ma san me za ta girka ba. Ta zuba ruwa, ta ɗora a kan ɗaya baƙin gas ɗin. Sai ta yi kamar za ta fita, ta sake goga mata ƙirjinta, ta wuce sai ta sake dawowa. Nan ma dai hakan ta yi, duk ta fita a hayyacinta, kamar mahaukaciya. Tana tsaye a gurin ruwan ya fara zafi, bata ɗora komai ba, sai gani ta yi Saddiƙa ta jera kwanuka a tire ta yi waje. Da sauri ta bi bayanta tana leƙenta har ta shiga ɗakin. Kashe gas ɗin ta yi ta zauna da bas a tsakiyar kicin ɗin, ta fashe da kukan tausayin halin da take ciki. Jin alamun za a shigo ne ya sa ta miƙe da sauri tana tsayar da kukan nata. Ɓangaren Saddiƙa kuwa ba ta taɓa sanin cewar wannan sabon da ta yi da Yusra babban matsala ba ne har sai da suka samu wannan matsalar. Ba ta sani ba, ko dai saboda tana son ta da yawa ne yasa ba ta iya jin daɗin kowa sai ita. Ko da yake dama ita ce ta shigo da ita wannan harkar, domin da ita ta fara yi, shi yasa take jin Yusra ɗin a komai na jikinta. Tun tafiyar ba ta yi nisa ba, ta ji ba za ta iya ba, amma ko don ta nuna wa Yusra cewar ko ba ita za ta iya rayuwa dole ta daure. Dama kowa ya san halin juna. A zahiri Saddiƙa ta fi son Yusra, saboda ita tana yin so ne da zuciya ɗaya, shi yasa take mata uzuri, kuma ta fi ta iya dauriya da zurfin ciki. Duk da kuwa ta fi ta zuciya da faɗa. Yusra takan nuna maitar abin da take so a fili, shi yasa ma kusan kowa ya santa da sakin fuska, saɓanin Saddiƙa da ko tana son ka za ta kawar da kai. Sam Yakubu ba abin da take samu a tare da shi, har ga Allah ma cutuwa take. Komai tana yi ne kawai don ta kular da Yusra, yanzu ko hajiyoyin nasu ma ba jin daɗin su take ba.
A gidan marayu kuwa dama Yusra ce ke ɗauko musu yara, shi yasa tun daga kan Hafsa bata ƙara neman wata a gidan ba. Ko da Hafsa ta gudu kamar yadda aka ce, to sai dai idan ta je gidan hajiyoyinsu a haɗa ta da wata. A haka take biya wa kanta buƙata, amma dai ta gaji. Yusra take so har cikin zuciyarta. Ko daren jiya bai fi minti 3 ta bawa Yakubu ba, shi ma domin dai ta san an yi ne, shi kansa ya fara ganin sauyi sosai. Wasu lokutan takan ji kamar ta je ta bawa Yusra ɗin haƙuri komai ya wuce, amma tana gudun raini, domin dai ai ita ce ma ya dace ta bata haƙuri. Ita ma yau sun gama magana da wata yarinya da hajjiyarsu ta haɗa su kenan ta shiga kicin domin haɗa musu abun kari, domin ya fita. Ita ma ta samu ta fito domin a matse take. Tana girkin tunanin Yusra take, sai ga ta ta shigo. Tuntuni ta gama, amma ta kasa fita, sai satar kallon jikinta take. Tana jin yadda take gogan jikinta, amma ta kasa magana, sai ma lumshe ido da take yi kamar ta jawo ta. Haka ta daure ta kwashe abin da ta girka, ta nufi ɗakin. A ranta tana addu'ar Allah ya sa Yusra ɗin ta cire girman kai ta kira ta. Sai dai har ta shiga ɗakin bata ji ta yi magana ba. Bayan ta ajiye, sai ta tsinci kanta da komawa kicin ɗin, domin kawai ta sake ganinta da wannan kayan nata. Tana shiga kuwa suka haɗa ido, yayin da idanunsu suka bayyana halin da suke ciki. Haka gaba ɗaya suka kasa ɗauke kansu ga junansu. Take idanun Saddiƙa ya cika da ruwa, a hankali ta fara matsawa cikin falon. Ita kuma Yusra na matsowa har suka haɗu. Tare suka rungume juna, kowa na sakin kukan nadama. Yayin da Yusra ta fara kisin ɗinta ta ko'ina, tana yi tana kuka. Ita ma haka, tana mayar mata da martani tana kuka. Kowa ya kasa magana, sai ƙoƙarin nuna wa ɗan uwansa yadda ya yi kewarsa kawai suke yi. Ba su bar kicin ɗin nan ba, sai da suka sha kuka sosai kuma suka samu kansu. Sannan Yusra ta shafa gashin kanta, ta ce, "I am sorry, Saddiƙa." Ita ma cikin muryar kuka da dariya, ta ce, "Ki haƙuri." Suka sake rungume juna, sannan suka fashe da dariya a tare. Saddiƙa ta ce, "Mai kike son ci?" Ta faɗa tana kunna gas ɗin da ta kashe. Yusra ta nuna ta alamar ita, sai ta yi dariya kawai. Yusra ta kamo hannunta suka fito daga kicin ɗin. Daidai shi kuma Yakubu ya fito zai tafi. Kallon hannunsu da yake a haɗe ya yi, kawai gabansa ya faɗi. Shi dai bai ƙaunar wannan haɗin kan nasu samsam. Gara a tafi a haka har gaba da abada. Shi idan son samu nema har dambe kawai su fara yi. Ya ce, "Zan tafi." Ya faɗa yana kallon Saddiƙa da ita ce take da girki. Kuma yana sa ran ta yi masa abin da aka saba. Ta amsa da sai ka dawo. Tana faɗa suka wuce suka bar shi tsaye baki a buɗe. Ya ce, "Jaraƙaniya, abun ya dawo kenan." Yana faɗa ya sa kai yana ci gaba da cewa, "Ina da maganin ku ai." Bayan fitar mai gidan nasu suka rufe gidan suka fara gabatar da aikinsu. A ranar kowa ya tabbatar da ya yi kewar masoyinsa. Bayan komai ya dawo daidai ne kuma aka yi alkawarin cewar daga yanzu idan wani abu ya faru, kar wanda ya yi fushi da wani, zai zo ya same shi ne ya faɗa masa, sai shi ma ya faɗi dalilinsa, sai a san matsaya. Sannan suka ce kar a ƙara tada abin da ya wuce, kuma aka ɗora da ci gaba da rashin bawa Yakubu dama. Wannan ta kawo ƙaramin ɗan yatsa, wannan ma ta kawo, aka ƙulla alkawari. Haka suka yi girkin rana tare, suka yi wanka tare suka shirya. Sai a gurin shiryawar ne kunya ta kama kowa, domin sun tuno da cewar ba su da kaya iri ɗaya yanzu, duk sun ƙone su. Haka suka goge motar tasu suka fita da ita yawo. Daga can za a sake siyo wasu kayan iri ɗaya. Ɓangaren Sef kuwa ya ce, "Sorry, gani na shigo gurin yanzu." Yana faɗa ya kashe wayar ya sa a aljihu, ya nufi cikin gurin. Kasancewar gurin na yaran manya ne ya sa bai damu ba. Duk da cewar fuskarsa ba ɓoyayya ba ce, amma a nan gurin ba wanda zai takura masa, domin kowa na ji da kansa. Can ya hango shi zaune shi ɗaya abunsa. Ya ƙaraso gurinsa yana faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi." Auwal ya ce, "Kai dai bari, ashe abun ba wasa ba ne, bro." Saif ya yi dariya yana faɗin, "Haba dai, kar fa ka tsorata mu mu 'yan baya." Daidai lokacin mai kula da kwastoma ta ƙaraso gurin, tana tambayar me za a kawo. Saif da dama yunwa yake ji, yasa aka kawo masa abinci. Auwal ya ce, "Wato na zuba maka ido na ga gudun ruwanka, shi ne kuwa ka nuna min ko?" Saif ya ce, "Sorry, ina fasa ne, ai har yanzu da saura ko?" Ya faɗa kuma yana tambaya. Auwal ya sake cewa, "Saura nawa?" Ya yi shiru yana tunani. Sai can ya ce, "Kamar on 22 ko 26 ne? Na dai manta fa." Auwal ya ja tsaki ya ce, "Yau saura kwana 11, on 15 ne, yau kuma muna 4." Saif ya buɗe baki zai yi magana kenan Suka ji an yi sallama. To fa, a nan labarin ya ƙara rikicewa. Bayan wulaƙanci da azaba da Abbati da Abida suka sha, zuciyar Abbati ta cika da wani sabon rauni da wata irin ƙiyayya da ba za ta taɓa gogewa ba. Shin wannan ƙuncin zai zama ƙarshen rayuwarsu ne ko kuma farkon wani sabon babi mai cike da ramuwar gayya? A can kuma Yusra da Saddiƙa sun dawo hannu ɗaya, amma Yakubu fa ya ce yana da maganin haɗin kansu. Sai kuma ga Sef ya iso a lokacin da abubuwa ke neman ɗaukar sabon salo. Wani sabon sirri ne zai bayyana? Ku kasance tare da mu domin shafuka na gaba za su girgiza zukata. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban wannan labari. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.